Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya wadda aka yi adding ɗin garin ku, a unguwarku, ko kuma wani masallaci ko wata makaranta a Google Map. So dama za ga wani lokacin kayawa mutum kwatance, ko kuma kai kana so ka zo wajen, musamman yadda ake halin ɗarɗar. Kana so misali ka je unguwa, ko kuma shi wanda abokinka ya zo garinku, kana so ka mai kwatance da inda yake ba tare da ya tambayi wani ba, saboda akwai mun san da ake zaka shiga Google Map. Bayan ka shiga Google Map ɗin nan, zaka rubuta duk inda kake so. Kana rubuta shi, wannan Google Map ɗin zai nuna ma har inda kake so ka zo a cikin mota ko a mashin ko kuma a ƙasa. To hakan yake sawa saboda mutane da yawa ba su yi adding ɗin inda suke ba. Babban makaranta ce ko babban masallaci ko kuma a unguwa, za ga gaba ɗaya babu shi a Google Map. Kuma za ga idan saboda rashin adding ɗin wannan guran a cikin Google Map, za ga idan an sace ma wayarka, ko da an je police station an yi tracking ɗin, za a ga inda mutumin yake, amma kuma ba za a ga sunan wajen ba saboda babu shi a Google Map. To amma in ka taimaka kai adding ɗin gidanku ko unguwarku ko kuma wani waje da ka san tabbas ana son wajen, to ko da misali an yi tracking ɗin mutum ana zuwa wajen, za a ga sunan wajen, sannan kuma za a tabbata inda yake. A taƙaice dai wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alama subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkanin suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka kalla yadda aka yi adding ɗin gidanku ko unguwarku ko local government ku. Kata ni a nan Kano, lokacin da ana fafutukar Opay ɗin nan, kuma ina makaranta, misali duk inda nake, duk inda ma na san ina zuwa, in dai zan shiga Opay ɗin nan ko zan shiga wani application ko kuma wani kamfani wanda ya sauwaƙe, zaka iya zuwa ka kira mai mashin ko kuma mai mota ya ɗauke ka inda kake, kai ka inda kake so. To in dai zan je wajen nan sau biyu, misali in je yau na ji an ce gobe ma sai na dawo, to sai na shiga Google ina na adding ɗin wannan wajen, saboda gobe in hau Opay maybe zan biya 500, amma in na kira wannan motar maybe 300 zan biya, kuma lokaci ɗaya ina hawa shi ma wannan mutum ya san inda zai je ya ajiye ni. Saboda haka na ce ya kamata a ce dukkan mun koyi yadda aka yi adding ɗin gida ko unguwa ko local government. Na ga wata unguwar ma ta yi suna sosai, to amma kuma saboda babu ita a Google Map, ko da ka shiga Google Map ɗin ba ganta ba. Za ga wani gidan man yayi suna, amma in ka shiga Google Map ba za ka gan shi ba. Za ga wani gurin, wani masallacin, wani asibitin, wata makarantar, wata islamiyyar, wani shagon yayi suna, amma kuma ba ka gan shi a Google Map ba. Idan ka kira mutum kana ce masa tun daga bakin titi, kana ce masa guri kaza, zai gane, amma kuma in ya shiga Google Map ba zai gane ba, saboda shi wannan mutumin ya fi so tun da ka faɗa masa sunan wajen, kawai yana shiga Google Map ɗin yana rubuta misali masallaci kaza ko kuma Darus Sunna, yana shiga kawai wannan Google ɗin zai ce kai gabas, kai yamma, saboda akwai yanda Google zai rinka nunnuna ma yanda aka iya zuwa har gurin. To shi wannan ba tare da ya tambaya ba, saboda mun san halin yanzu yanda ake naɗar, ko aka tambayi mutum za ga yana tsoron ma baka amsa, ko kuma kai ma ɗin kana tsoron tambaya saboda baka san ina za a nuna ma ba ko inda aka je ba. Saboda haka ga yanda aikin application yake.
Farko, idan za ka yi adding gida ko masallaci ko ta islamiyya ko kuma wani babban shagon a Google Map, to za ka yi adding ɗin shi a iya wayarka ba tare da ka amfani da kwamfuta ba. Wani zai iya tunanin dole sai a kwamfuta, saboda a bidiyon na manta ba muku bayani za ka yi adding ba a waya ba tare da ka ɗauko kwamfuta ko ka yi amfani da kwamfuta ba. Da farko abin da aka yi shine, a cikin wayarka, kowace kalar waya akwai map, Android ko iPhone. To abin da za ka yi, idan ka nemo a cikin menu ba ka gani ba, kawai sai ka yi searching ɗin map, sai ka rubuta map a cikin menu ɗinka inda kake ganin dukkan waɗansu abubuwa ko in ce application na wayarka. Bayan ka yi searching ɗin map, zai nuno ma ko in ce zai kawo ma iya map ɗin, to kawai sai ka taɓa map ɗin haka. Bayan ka taɓa map, ko in ce bayan map ɗin ya buɗe, da farko idan za ka yi adding ɗin wani guri, abin da aka yi shine sai ka je gurin. Misali za ka yi adding ɗin masallacin, sai ka shiga cikin masallacin ko kuma ƙofar masallacin. Idan za ka yi adding ɗin wata makarantar islamiyya ko kuma wani shagon, sai ka je gurin domin ka yi adding ɗin location ɗin. Amma kuma idan ka san yadda location ɗin yake ko kuma an ma share ko kuma an turo ma yadda location ɗin yake, za ka iya adding ɗin shi ta wannan ɓangaren. Amma shawarar da zan baka, idan za ka yi adding ɗin wajen, to ka tabbata da sai ka je gurin daidai gurin, bayan nan kuma ka ɗauki hoton yadda aka yi amfani da wajen. Za ka iya ɗaukar hoto ɗaya, biyu, uku.
Na wurin, misali na bakin titin ko kuma na yanda dai duk wanda ya shiga map ɗin zai gane wannan hoton masallacin ne ko islamiyya, saboda idan ya shigo location ɗin yana zuwa wajen zai ga wannan hoton. Sannan kuma da zarar ya ga gurin, to zai ce tabbas ya ga wannan hoton a masallacin ko kuma a cikin Google Map ɗin. Da farko abin da aka yi idan za ka yi adding ɗin gurin da yake buƙatar ka yi adding shine za ka nemo option. Bayan ka shigo Google Map ɗin, za ka nemo option. Option shine wajen ɗigo-ɗigo kuma wani layi-layi. Kamar yadda kuke gani a wayata akwai wani layi-layi, to da shi zan amfani, shine option. Ganta da yadda wayarka take, maybe a wayarka za ka iya ganin layi-layin a sama ko kuma a ƙasa ko kuma option ɗin. To abin da aka yi bayan ka gani, kawai sai ka taɓa wannan option ɗin haka. Bayan ka taɓa wannan option ɗin, shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa kenan. Bayan ka yi ƙasa, za ga "Add a missing place" a ƙasa kenan. To kawai sai ka taɓa wajen "Add a missing place" ɗin nan. Kana taɓawa sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, da farko zai tambaye ka ka rubuta sunan gurin. Idan masallaci ne misali, za ka iya rubuta masallaci, ko masallaci yana da suna, misali za ka iya rubuta Mu'adh bin Jabal, misali in sunan masallacin ne kenan. Idan kuma sunan islamiyyar ne, sai ka rubuta sunan islamiyyar. Misali idan Darus Sunna ne, ka rubuta Darus Sunna. Idan shago ne KK Tech Tube, sai ka rubuta KK Tech Tube ɗin. To yanzu misali ni zan rubuta KK Tech Tube ko kuma wani suna dai haka, saboda zan yi adding location ɗin. Bayan ka rubuta sunan shagon ko kuma sunan gurin, kawai abin da aka yi, a ƙasa za ga address ɗin nan. To misali ba address ɗin za ka rubuta ba, ko kuma ka iya rubuta address ɗin sunan layin kenan. Za ka iya rubuta kaza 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 kaza, yadda sunan layin yake, Rijiyar Lemo, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ka iya rubuta sunan address ɗin. Sannan kuma idan kana daidai gurin, abin da aka yi shi ne ga "Mark location on map" ɗin nan, to kawai sai ka taɓa wurin. Da zarar ya nuno ma nan, to sai ka taɓa alamar ja ɗin nan ko kuma alamar wannan blue ɗin inda yake nuni da cewa a nan daidai wajen kake, to sai ka taɓa. Kana taɓawa za ga ya adding ɗin address ɗin naka a sama. Bayan nan a can sama za ga OK, to sai ka taɓa OK. So kana taɓa OK, shikenan, ka riga ka sa wannan address ɗin a cikin Google Map. Sai dai a ƙasa zai tambaye ka akan categories, bi ma'ana wani irin abin location ka sa a wajen kenan. Masallaci ne ko kuma restaurant ko kuma gida. To a nan ni zan gwada muku na gida ne. To amma idan za ka zama na restaurant da na masallaci ko makaranta, akwai bambanci yadda aka yi adding ɗin waɗansu abubuwa da yawa. To yanzu misali sai ka taɓa categories ɗin nan na ƙasa kenan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, misali ni zan gwada gida kenan. To kana taɓa gida, abin da zai tambaye ka akan gida da kuma abin da zai tambaye ka a masallaci akwai bambanci. To illa iyaka bari ɗan nuna muku yadda za ka sa idan ka sa a masallaci ko kuma ka sa makaranta ko kuma restaurant ko kuma wani gurin haka. Normal directly kana sa home shikenan, saboda shi gida ko da yaushe a buɗe yake, bai tambaye ka wani lokaci aka buɗe ba ko kuma wani lokaci ake buɗewa ba. Kana sawa kawai directly a can sama za ga wajen sending, sai ka taɓa. Amma ga wanda za su yi adding ɗin masallaci ko kuma restaurant ko kuma wata makaranta, to abin da aka yi wajen categories ɗin sai ka taɓa. To bayan nan sai ka nemo mosque ko kuma ka nemo restaurant ko kuma school. So misali zan nemo mosque. Bayan ka nemo mosque za ka taɓa. Bayan ka taɓa, a ƙasa za ga ya ƙara nuno ma wani option ɗin, saboda masallaci ne, zai tambaye ka ka sa number waya ko kuma website. Bayan nan kuma ka sa hoton masallacin in case ko da mutum yana so ya ga ya address ɗin masallacin yake. To amma ni yanzu misali idan na yi adding ɗin masallaci, kaga zan yaudari mutane, saboda duk wanda ya ga mosque sannan ya ga KK Tech Tube zai iya tracking ya ce zai zo ya yi sallah, kuma ya zo ya ga ba masallaci ba ne, gida ne. Amma zan ɗan yi muku showing ɗin yadda ku cike wajen. To bayan ya nuno ma nan, a ƙasa za ga "Add phone, hour, website and photos", to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, a ƙasa za ga phone number. Kafin phone number, a saman phone number za ga "Select days and hour", bi ma'ana lokacin da ake buɗe masallacin da kuma lokacin da ake rufewa. To shi ma nan za ka iya taɓa ka seta. Bayan nan phone number, za ka sa number wayarka. Bayan nan a ƙasa za ga website. Idan masallacin akwai website, directly za ka iya taɓa ka sa website ɗin. Za ka akwai manyan masallatan da suna da website. Bayan nan a ƙasa za ga opening date, bi ma'ana lokacin da aka buɗe wannan masallacin. To shi ma nan za ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai tambaye ka yaushe aka buɗe wannan masallacin. A nan za ka iya setawa. Bayan ka seta, kawai sai ka taɓa done ɗin. Bayan ka taɓa done, a ƙasa za ga photos, bi ma'ana ka sa hoton masallacin in case yanda mutum zai gane. Da zarar a cikin Google ɗin ya ga wannan hoton, to da zarar ya taho ya gani a zahiri zai gane wannan masallacin ne. Bayan sai ka taɓa Photos ɗin. Bayan ka taɓa photos, a ƙasa za ga alamar plus, to sai ka taɓa alamar plus ɗin. Kana taɓa alamar plus, zai nuno ma hotunan da suke a wayarka. Bayan ya nuno ma, sai ka zaɓi hoton masallacin. Kana zaɓa hoton masallacin kawai, sai ka taɓa alamar done ɗin can, ko in ce alamar wannan tick ɗin. Kana taɓawa, shi kenan, za ka yi adding ɗin wannan masallacin ko kuma wannan hoton a cikin Google Map ɗin ko kuma a cikin address ɗin wannan masallacin. To misali, bayan dukkan ka saita, ka gama saita shi ma, directly za ga alamar sending ɗin nan, sai ka yi sending. To yanzu ni yanzu ina da zarar na taɓa sending ɗin nan, shikenan, na riga na adding KK Tech a matsayin masallaci. Kamar yadda na faɗa muku, zan yaudari mutane, mutane za su iya zuwa, bayan sun zo su ga wannan ba masallaci ba ne. To zan maida shi home ɗina. Misali, bayan ka gama saitawa, amma a nan categories ɗin zaka saita me kake so ka sa, masallaci ne ko kuma restaurant ko kuma shagonka. To misali, bayan nan sai ka taɓa alamar done ɗin nan. Kana taɓa alamar done, bi ma'ana alamar sending kenan. Kana taɓa, shi kenan, ka riga ka saita ko in ce ka adding ɗin wannan location ɗin a Google Map. Da zarar an yi searching ɗinsa za a gan shi, amma zai iya jan ka zuwa wani lokacin. Idan suka ga dama, wani lokacin a lokacin da ka yi adding ɗin, a lokacin za ga wannan address ɗin. Idan suka ga dama, zai iya kaiwa sati ɗaya ko kuma zai iya wuce sati ɗaya, ya danganta da yadda suka yi adding ɗin wannan location ɗin. To shikenan, duk wanda ya searching ɗin wannan address ɗin da kai adding ɗin shi a Google Map, shikenan, zai iya gani. Kamar yadda kuke gani, idan ka koma baya za ga KK Tech Tube. A nan ga address ɗin da na yi adding yanzu, sannan kuma ɗazu na yi adding ɗin wannan, za ga wannan ja ɗin. To a nan sai ya raba mu hankali akan cewa yana tsakanin su saboda na yi address guda biyu.
Kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.